Bismillahir Rahmanir Rahim. Farar danƙo kashi na 86. Awannin da suka gabata sun tafi ne da sautin bugawar zukatan waɗannan ahali kafin kowa ya samu natsuwa a dalilin farfaɗowar Lulu. Ba bari an shiga inda take ba sai Smart kawai, dan shi kam a ranar ma tare suka kwana. Ko yaya ta motsa ya dinga tambayar ta menene damuwar ta kenan har sai ta sakar masa murmushi. Sai washe gari yan uwa da abokanan arziki suka samu ganin ta. Dadi ji yake yi kamar ya haɗiye ta dan farin ciki. Duk wani masoyinsu da uban gayyar sai yau suka samu natsuwar kallon babies. Yayin da aka koma kuma taya juna murnar samun karuwa. Salim shi Smart ya sa ya ma yara huɗu ba a kasancewarsa babba. Ita ma Lulu sai a ranar ta samu ganin abin da ta haifa. Cikin ƙarfin hali da magana ƙasa-ƙasa take faɗin. Mrs. A, wannan karan ma kamun wayo su duka kai suka biyo. Murmushi ya sakar mata yana wani ɗage gira sama da amsa mata da cewar hakan na nufin na fi ki jarumta a filin yaƙin ƙasa da ƙasa kenan. Next time ma yan uku zaki insha Allah. Da sauri ta kauda kanta gefe tana faɗin ai kai dama baya firar arziki da kai, mutum ko gama dawowa hayyacinsa bai ba kake wani kira masa haihuwar yan uku. Dariya ya sanya mata, Nadiya na taya sa dan duk tana ɗakin suke wannan taɓarar. Dare da ciwo ya sake fidda tsufarta ta taƙarƙara da ƙyar ta zo asibitin da duba Lulu. Lokacin da ta ga 'yan tagwayen nan sai da hawaye suka cika mata ido. Dole abubuwa su rincaɓe masu don rabon yaran nan kaɗai ya isa ya zama sanadin kauda su a duniya. Gashi nan cikin shekara 2.5 auren nasu na Lulu na da yara uku. Alhamdulillah Lulu ta samu kanta sosai. Kasancewar jikinta mai kyau ne baya riƙe ciwo. Kwananta 6 aka sallame su suka koma gida. Dan ta matsa akan ita a sallame ta, ta gaji da zaman asibitin nan, ba ta son warin. Haka aka sallamo ta suka nufi gida, sai dai maimakon gidan Abba sai ta ga an wuce da ita katafaren gidan da mijinta ya gina ba tare da ta sani ba. Duk da sun taɓa wucewa ta gaban gidan kasancewar a unguwar ta Hotoro GRA ne har ta santinsa. Ashe wai nasu ne. Ko da ta jiyo tana kallon Smart sai ya kama kunnensa yana wani ɓata fuska kamar AA na fushi. Murmushi kawai ta tana mai sinne kansa dan suna a tsakiyar mutane ne. Gida bai sake rikita kowa ba sai da suka shiga cikinsa. Abin ba a cewa komai kawai. Lulu na son keɓewa da mijinta sai dai babu dama. Dan gidan cike yake kasancewar su amma sun ce fa sai an yi taron suna. Washe gari aka raɗa ma 'yan biyu suna inda suka ci suna Aishatul Humaira da Hafsatul Ikram. Ikram 'yan biyu Aisha da Hafsat sun yi goshi matuƙa don akwai don ƙwai da ƙwarƙwata na dangin Lulu da Smart, musamman 'yan farar danƙo C-Box, Arewa Box, Zafafa Fans da ma 'yan bayan katanga masu karanta karatun bati sun zo a gayyar soɗi. To masu saurare, ko in ce masu karatu, ana faɗi maku a dai daure a zo a biya ne 400 ne duk wanki babu yawa. Ba ma son haɗin dangin Suleiman Tsule 'yan bati, dan ni dai kan babu ruwana, biya na za a yi. An rakashe an kwalle a wannan taron suna yayin da amar jego da jariranta suka sha kyau har suka gaji. Shi kansa angon jegon ba daga baya ba kam. Mun ci shinkafa iya shinkafa, mun sha zoɓa rodo har da kajin gidan gona masu tsokar gaske, ga halawa da biskin duk an bi mu da su a ledoji. Kai al'amarin da ba a cewa komai dan an nuna halin girma, sai mu ce Allah ya raya Aishatu da Hafsatuwa. Har washe gari gidan nan cike yake da mutane. To su Zuzu, Zozo ne ko Zuzu, an ga shinkafar banza an ƙi tahiya. Huguma da Rano da Mamu kam har ma rantsuwarsu sai Lulu ta yi 40 za su wuce. Yo an ga gida ginin gilashi. Na ce kun ji abin kunya zafafa dai sai an nuna hali a ko'ina. Alhalin shinkafar nan fa dai kowa na da a gidansa. Gilashi kuwa kowa akwai a windon gidansa. Amma dai bari mu bincika OE da OE dai ko dai ko dai. I love you zafafas. 19 ta arziki kam dai Lulu ta same shi a wannan haihuwar. Dan Nadiya da Ummita da amaryar Baba Garko da Maryam amarya su ne tsaye akan duk wani gift da ta samu. Tun a wajen hotuna bata sake saka mijinta a ido ba sai a daren na washe gari. Ya fidda kunya dai ya shigo har ɗakinta.
So mita da ke baje suna buɗe gate suka fara rige-rigen fita. Idanu Lulu da ke da kwance, AA na gefenta zaune yana fitinar a bashi baby. Ta ɗago a hankali ta sauke a kansa, shi ma ita yake kallo da yaransa guda uku da ke gaban tareras. Lallausan murmushi ya sakar mata yana mai limshe kyawawan idanun nan nasa da take kira na maciji tare da ɗaga ƙafafunsa a sannu-sannu ya ci gaba da nufota cikin takun ƙasaita da kasala tamkar mai irga steps ɗin nasa. Daidai yana isowa ta yunƙura za ta tashi zaune, ya girgiza mata kansa yana mai kaiwa zaune a bakin gadon da kama kafaɗinta ya maida ta ya kwantar yana kaɗa mata kansa. Ba ta da zaɓin da ya wuce komawar ta zauna. Bai ce da ita komai ba sai hankalinsa da ya maida kan AA. Cike da kulawa ya ce, wa ya saka baban Amma kuka ne? Cikin shagwaba AA ya nuna Lulu, dan har yanzu shi maganar tasa sai a hankali ce. Dan ma ɗan zamansa a Najeriya ɗin nan ya fara samun bakinsa, kasancewar gidan Abba gidan yara ne. Balle shi da koyaushe yana hannun yaran gidan, kowa ji yake da shi saboda kyautatawar iyayensa. Kaɗan su mace ɗan waro idanu waje da faɗin kai kai mama ce? Kai AA ya ɗaga masa yana wani sake kwaɓe fuska. Ayya kakan papa, yi shirinka ƙyale mama ka ji ko? Ba za mu saya mata kayan daɗin mu ba, ai ko? Nan ma AA ya ɗaga kansa dan yana jin magana sarai abinsa. Gyara masa zama Smart tare da ɗaukar Hafsat da ke a kusa da shi, ya ɗaura masa a saman cinya, sai dai bai sakar masa ba, tana a hannunsa. A take yaron ya hau dariya yana nuna Aisha wa ita ma a ɗaura masa. Haka Smart ya biye masa ita ma ya ɗaura masa. Ita dai Lulu na kallon su kawai. Dan a yanzu tana sake fahimtar irin so da ƙaunar da mijin nata ke ma yara ta daban ce. Sai da yaran suka ɗan jima a cinyar yaron, sannan ya sauke su ya kwantar da su ya ce ya kwanta kusa da su to ya masu wasa. Ni dai kada ya tsokale min idanun yara gaskiya, har yanzu ban gama dawowa a hayyacina ba fa. Lulu ta faɗa cikin shagwaba har da wani ɗan tura baki. Dariya ta bashi mashi, da haka ya juyo yana kallon ta gida a ɗage ya ce, "Oh really? Kai ne shaida ai, tunda kai ka fi kowa shan kuka." Kansa ya kauda gefe yana murmushi da faɗin, "Oh ni Aliyu, na shiga tara kuma da gorin yarinyar nan. Ke da ba kya raye a lokacin, ya aka kika sani haka?" Murmushi ta saki mai bayyana haƙwara ta ce, "Likimo ne fa, duk ina jin ka, dan na sake tabbatar da wane ne mijina, ashe rago ne shi akan lamurana." Yanzu kam dole dariyarsa ta fita da sauti. Ya zuba mata mayan idanun nan nasa yana sakar mata wani murmushi mai sanyi da fasa zuciya. A can ƙasan maƙoshi yana mai dimtse hannunta cikin nashi da kyau ya ce, "Kin san kuwa matsayin da mawaddar jiƙam shike da a zuciyar Aliyu? Wannan sirrin Allah ne kawai ya san sa baby love. Kin fa gama mamaye ko ina da ina, baki rage ma wata koda ƙanƙanin fili ba. Har tsoro nake ji kada wata ran ƙaunar ki ta fasa zuciyar ɗan bawan Allah nan ma." Tuni kwalla sun cika mata idanu, zaune ta tashi tana mai juya kwanciyarta zuwa jikinsa. A tare suka saki ajiyar zuciya da limshe idanunsu, suka buɗe duk a lokaci ɗaya. Akan yaranta ta fara sauke nata kafin ta juyo gare sa. Hawayen da suka tarin mata na sakowa a hankali bisa kyakkyawar fuskarta. Da sauri ya ware idanunsa zai yi magana sai ta sakar masa murmushi da girgiza masa kan alamar kada ya ce komai. Aliyu, mawaddatun wa rahma, kai ɗan aljanna ne da izinin Allah. Tare ai za mu shige ta insha Allahu. Da a ce wani ɗan adam na da damar buɗe ma ɗan uwansa nan, da na buɗe tawa kaga matsayinka a ciki. Ta yi magana tana ɗaura hannunsa a saitin zuciyarta. Idanunsa da suka yi rauni sosai, ya limshe da sake buɗe su a kanta. Kin mallaki Aliyu Haidar da komansa mawaddatun wa rahma. Na jima da sanin ke ma kin mallaka masa zuciyarki, sai dai ban san me yasa kika zaɓi ɓoyewa ba, baby love. Salonki na azabtar da ni matuƙa. Dariya ta ƙyalƙyale masa da ita tana ƙoƙarin tashi ya hana ta, sai ma sake matse ta da cikin jikin nasa har sai da ta yi ‘yar ƙara da faɗin wash ciwo na. Da sauri ya sake ta a rikice, ta kwashe masa da dariya tana masa gwalo. Sai ya kwabe fuska cike da shagwaɓa ya ce, zan rama ne ai, sai dai wani karan wannan kam na yi winin. Ba komai, ai da kai da kaya duk mallakar wuya ne. Ya yi maganar yana mai lakace mata hanci, ita kuma ta ja kumatunsa da faɗin, yaushe Aliyu ya fara ɓoye wa Mawaddat sirrikansa? Ta ƙare faɗa tana kallon ɗakin, ya fahimci me take nufi, da haka ya saki ɗan murmushi da kallon ɗakin shi ma. Aliyu bai taɓa ɓoye wa Mawaddat sirrinsa ba, ya mata haka ne kawai domin surprising ɗinta.
Kuma alhamdulillah burinsa ya cika. Wannan shine gidan Mawaddatun wa Rahama da Aliyu da zuri'a da za su tara insha Allah. Hawaye ne masu ɗumi suka gangaro a idanun Lolo da ke kallonsa ko ƙifta idanu ba ta yi. Kallonta ya da sauri zai yi magana ta ɗaura yatsarta a kan lips ɗinsa ta ce, "Shh, lokacin Mawaddat ne." Yanda ta yi maganar cikin raɗa sosai ya sa shi sakin murmushi. A bazata ta saukar lips ɗinta a kan nasa, dabar cewa ya nema yi, kasancewar an fa jima ba a haɗu ba. Dama ɗan amma a wuya yake. Sai da ta gama rikita masa lissafi da salon da bai taɓa sanin ta iya ba, sannan ta nema janye jikinsa. Shi kuma a sannan ya ce bai san zancen ba. Dan ta riga ta ɓallo mazan fama. Murya a sarƙe yana riƙo ta ya furta, "Please Mawaddatun wa Rahama." Murmushin mugunta ta sakan masa tana kai bakinta a saitin kunnensa ta furta, "Jego muke fa. Bayan kin gama jegon, bayan kin gama jigata ni, yadda ya da karaya haka mazan fama, ki ɗauka kawai na zama rago ko matan fama." Dariya Lulu ta kwashe da shi kamar zai saki kuka ya ce, "Ki kashe ni ki huta kawai. Idan na kashe Aliyu da za a ganni a filin yaƙin ƙasa da ƙasar kuma ni Mawaddat." Harara ɗan sakar mata yana kaiwa kwance dan gaba ɗaya jikinsa babu wani ƙarfi. Yaransa ya zuba ma idanu kawai dan AA ma yayi barci a kusa da twins. Mintsini ta kai masa yayi shiru. Ta sake ya sake mata shiru. Ta sake kai hannu a karo na uku ya damƙe hannun tare da birkice ta. Rikita ta ya shiga yi tare da birkita mata lissafi da zafafan salonsa. Sai ga Lulu na roƙonsa har da kukanta akan ya rufa mata asiri, yau fa kwananta 9 da haihuwa. Toshe kunnuwansa ya kamar baya jinta, sai da ya tabbatar ta tsorata matuƙa sannan ya harare ta yana komawa gefe. Sai kuma ya koma yi mata dariya ganin yadda ta gama fita a hayyacinta da tsoro. Ƙaramar kwafa da faɗin, "Gobe ma ki sake takala ta za ki sha mamaki don sai kin ga ƙarshen tsokala." Baki ta tura masa tana hararsa, da sauri ya kai mata cafka. Ta dire da gudu daga gadon. Dariya kwashe da ita har da hawaye, ita ko tana hararsa baki a sama. Duk shagalin da aka sha sai da aka kai ma Umma labari. Hawaye kawai take zirarwa, gashi dai Aliyu ya kai inda ta jima tana yaƙin. Yayin da ita take kwance sai an kwantar an tayar. Miji ya sake ta, 'ya'yan nata ma sai wanda ya ga Allah yake tausaya mata. Gashi su dukansu sun koma ƙarƙashin alfarmar maƙiyin nata. Kallon Amma kawai na ɗaga mata hankali, dan da ka ganta kasan alhamdulillah komai ya zauna, dole a kira ta uwar sarkin gida. Suna da matsayin da ta jima farautar samu. Huwaila har da nuna mata bidiyo ɗin gidan Smart, nan ma sai ta ɓarke da kuka. Babu kunya Huwaila ta sanya dariya tana faɗin, su Umma dai ana kwancan ma ba za a yi da na baƙin ciki da ci gaban wasu ba. Tana gama faɗa ta miƙe da cikinta turƙai-turƙai da ke saka jinin Umman da sake hawa. A duk sanda ta kalli Huwailar ta yi wucewarta, yayarta na nema mata. Yayarta na mata faɗa bata ko saurare ta ba. Yanda Smart yake kwaɗayin zama kusa da iyalinsa, dole ya shirya koma saboda cikar kwanakin da aka basa. Ya tafi ya bar su da kewa kamar yadda shi ma ya tafi da kewarsu. Haka iya ta bawa ta ci gaba da kula da Lulu. Yayin da Asma'u ta kawo nan ta dawo nan gidan ya masu girma. Duk da an zuba ma'aikata kamar su mai gadi, mai gyaran fulawoyi, mai wanki har ma da direba da mai share-share da sauransu. Sannan Huwaila ma kusan tana a nan ne ita da Nadiya. Hakan ya ɗan rage ma Lulu raɗaɗin rashin mijinta a kusa da ita. Sai dai a koda yaushe suna maƙale a waya ana bidiyo call. Amma na leƙo su akai-akai, hakan ma Anti Salaha. A haka suka yi 40 zuwa lokacin ta gama gyagijewa. Ga gyaran iya ta bawa tana samu mai lafiya don ita kanta tana jin ta on top. Ta zagaye dangi ita ce har Abuja. Kafin ta fara shirin komawa dan Smart ya ishi kowa da damuwarsa. Amma dai da ta gaji da yawan ƙorafinsa ta ce ta shirya ta tafi wajen mijinta ko zai bar su su huta. Kunya abin ya bama Lulu ma ita, shi ko ta fahimci ko a kwalar rigarsa. Tare da Asma'u suka wuce da iya ta bawa, mai gayya da aiki ne da kansa ya je tarbar su airport. Da mamaki yake kallon Asma'u don bai san da ita za a zo ba. Lulu bata taɓa sanar masa ba har taima Asma'u komai da komai na tafiyar. Bai iya cewa komai ba, ya kwashe su suka wuce. Yana ɗauke da yaran duka. Sai da Asma'u ta amsar masa AA dan ta ga Sun masa yawa. Tsaf suka sami gidan nasu har da abinci ya tanadar masu. Da haka babu ɓata lokaci suka yi wanka suka baje. Asma'u ce ma dai ke ta faman ƙauyanci da santin gida, su ko suna ta mata dariya. Shi dai Smart na manne da yaransa kamar wani ya ce zai ƙwace masa su. Dan gaba ɗaya hankalinsa na kansu ne. Sai narkakkun kallon da yake bin matarsa da shi lokaci-lokaci a kaikaice, wanda ita kaɗai ta fahimci abinta. Da haka ta ɗan shiga tsoro don ta san yau kam sai ta Allah, wai biri a hannun bamaguje. Gashi ta sha gyara kala da iri da ita kanta ta san sai ta yi bayani da yaren jiƙamshi yau kam. Kamar yadda ta yi hasashen kam ta ɗanɗana kuɗarta, yayin da Sumati ya rikice mata tare da sanya mata albarka babu adadi. Tattali kam ta sha shi a wannan yinin. Gashi dama babu inda ya fita, don haka suka yi ni a ɗaki. Da ƙyar yake barinta ta leƙa su iya tabawa ko don Asma'u da ke fama da baƙunta. Yayin da ya barta da jin kunyar iya tabawa, shi ko a kwalar rigarsa. Bayan dawowarsa da sati 3 ya fara nema wa Asma'u gurbin shiga jami'a ta fara. Sai dai kullum tana manne da waya suna shan soyayyarsu da Hussein ɗinta. Idan kuma ya bushi iska yakan shiryo ya zo UK ɗin ya mata kwana 2. Ta yi farin ciki da hakan sosai don ita mai son karatu ce dama. Shi ma AA an saka shi makaranta, sai dai ba boko ba ce, ta addini ce da wani balarabe maƙwabcinsu ya ɗan buɗe domin yaran musulmai. Lulu ta ci gaba da shayar da yaranta cikin ƙoshin lafiya da kuzari, yayin da suke ta ƙara wayo da kyawu, masha Allah. Kamanninsu da mahaifinsu da AA na ta ƙara fitowa. To masu saurare.